Wannan zamani da muke ciki, katin hoto na da muhimmanci domin tuna baya, musamman idan aka ɗauki hoton a studiyon ɗaukan hoto na zamani da ke kunshe da na'urorin ɗaukan hoto da ake yayi. AD Photos, gagara misali, studiyon ɗaukan hoto da ke namba 1 layin titin Ibadan bayan Shopping Complex na da kamarorin ɗaukan hoto da na'urorin gyaran hoto bayan an ɗauka irin na zamani wanda ke sa hoto ya fito sak kamar yadda ake buƙata. A AD Photos akwai sababbin kayayyakin aiki irin na zamani domin biya muku buƙatunku cikin hanzari da inganci. Baya ga ƙawataccen studiyon ɗaukan hotonmu mai launi daban-daban, a AD Photos muna ɗaukan hoton passport mai kala a wanke maka nan take cikin minti 1. Domin shagulgulan bikin sallah, Kirsimeti, aure, suna, saukan karatu, naɗin sarauta, murnar zagayowar shekara da bukukuwan gargajiya da dai sauransu. A tuntuɓi AD Photos a namba 1 layin titin Ibadan bayan Shopping Complex, Jimeta Yola, ko a namban waya 08036218633. AD Photos, studiyon ɗaukan hoto mai tafiya daidai da zamani.
Kamal, wai me yake damunka ne kwana biyun nan?
Ba komai, kawai rayuwa ce.
Kai ina, na san bai wuce tunanin Rashida ba ne. Kuma ka san yarinyar nan ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka.
To wannan abun shi yake ɗaure mun kai. Yarinyar nan fa ni na tsaida ita da kaina, na karɓi nambanta. Ta amince tana so na, ina zuwa gidansu hira. Amma na rasa ya al'amarin ya sauya haka.
To ka fita harkanta mana, dole ne? Ka tuna fa irin wulaƙancin da ta yi maka a baya.
Tun ɗazu ina miki magana, amma kin shiru baki ce da ni komai ba.
Har yanzu ban ji ka faɗi wata muhimmiyar magana da ta cancanci in baka amsa a kanta ba.
Ba zan yi mamaki ba, don kin ce baki fahimce ni ba.
Ba cewa ne ban fahimce ka ba, cewa ne har yanzu ban ji ka faɗi wata muhimmiyar maganar da ya kamata na baka amsa a kanta ba. Kai tsaye ina nufin ban yi na'am da buƙatar ka ba. Ba na kuma buƙatar lokaci da zan yi tunani. Ban amince ba kuma ba zan amince ba.
Rashida, ina son ki, ina ƙaunar ki. Kada ki wulaƙanta ni. Kuma kar ki yanke hukunci cikin gaggawa. Domin kuwa duk hukuncin da aka yanke ta cikin sauri ba ta ma'ana.
Ai ni ina da isasshen lokaci da zan yi nazari na kuma yi tunani na yanke hukuncin da ya dace. In baka shawara mana, ka cire wannan ƙudurin a zuciyarka, ka sauƙaƙa wa ranka da dakon kayan da ba shi da amfani.
Rashida, Rashida. Gaskiyanka. To amma in gaya maka abokina, har yau yarinyar nan ba ta yi min abun da zan ji ta fita a kaina ba.
Lallai na fahimci wahala bai ishe ka ba har yanzu.
Hello?
Hello, Rashida.
Mene?
Me yasa ana kiran ki ne ba za ki ɗaga waya ba? Idan kiran nawa bai da muhimmanci, ai zai iya yiwuwa yana da muhimmanci a rayuwanki ko kuma ina neman taimako cikin gaggawa. Zan kira ki aƙalla miss call 10 zuwa 30, amma ba za ki ɗauka ba. Ina kiran ki ne akan ƙudurinmu na farko.
Ina son ki ne, ina ƙaunar ki, kuma ni alkhairi ne ya kawo ni gurinki, wanda ni da ke za mu ci moriyar shi mara misaltuwa. Allah da ya halicce mu ya faɗa, ya karrama bani Adama, musamman irina wanda ya shigo rayuwarki da alkhairi. Lokaci ya yi da za ki buɗe idonki, ki saurari zuciyarki, ki daina biye wa ruɗin duniya.
Dakata. In nemi wata alfarma ɗaya a gurinka?
Ina jinki. Wace iriyar alfarma kike buƙata daga gare ni?
Ka goge lambata a wayarka. Kada ka sake kirana.
Rashida, kana ga wannan yarinyar ni ta kashe waya?
Kaɗan ka gani kenan. Shi ne na ce ma ba kai laushi ba wallahi.
Wannan yarinyar ta yi mun duk wani wulaƙanci da ya kamata a ce ta yi mun. Amma ni kuma ba zan ƙyale ta ba.
Ƙawata, me yasa kike son wulaƙanta mutane? Duk saurayin da ya zo wurinki ki wulaƙanta shi, ki kore shi. Shi fa ɗan adam ya fi ƙarfin wulaƙanci.
Ba zan iya ɗaukar raini irin na samarin yanzu ba.
Hakan da kike yin yayi?
Ki haƙuri da Allah.
A wannan zamani da muke ciki, katin hoto na da muhimmanci domin tuna baya, musamman idan aka ɗauki hoton a studiyon ɗaukan hoto na zamani da ke kunshe da na'urorin ɗaukan hoto da ake yayi. AD Photos, gagara misali, studiyon ɗaukan hoto da ke namba 1 layin titin Ibadan bayan Shopping Complex na da kamarorin ɗaukan hoto da na'urorin gyaran hoto bayan an ɗauka irin na zamani wanda ke sa hoto ya fito sak kamar yadda ake buƙata. A AD Photos akwai sababbin kayayyakin aiki irin na zamani domin biya muku buƙatunku cikin hanzari da inganci. Baya ga ƙawataccen studiyon ɗaukan hotonmu mai launi daban-daban, a AD Photos muna ɗaukan hoton passport mai kala a wanke maka nan take cikin minti 1. Domin shagulgulan bikin sallah, Kirsimeti, aure, suna, saukan karatu, naɗin sarauta, murnar zagayowar shekara da bukukuwan gargajiya da dai sauransu. A tuntuɓi AD Photos a namba 1 layin titin Ibadan bayan Shopping Complex, Jimeta Yola, ko a namban waya 08036218633. AD Photos, studiyon ɗaukar hoto mai tafiya daidai da zamani.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah. Kar ka cutar da ni. Ba zan ƙara raina kowa ba. Kar ka cutar da ni. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara raina ɗan adam ba.
Ji, zan bar ki, amma da sharaɗi za ki aure ni.
Ka yi haƙuri don Allah.
Za ki auri wani ɗan adam ba rayuwanki. Babu ke babu aure. Idan kuma kin ƙi, zan kashe ki. Saboda haka shawara ya rage a gare ki. Nan gaba ba za ki sake raina kowa ba a rayuwanki. Kin ji?
Ka yi haƙuri.